قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 27 ga watan 6, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Kuma za mu tattauna insha Allahu da ni da dattijo shehin malami Malam Mustapha Almulakab Mai Barota. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
So insha Allahu dama topic ɗinmu za mu yi magana ne akan Salatul Fati. To kafin na shiga kai tsaye babin abin da ya shafi matsala na Salatul Fati, saboda hikiman wannan tattaunawa shine in akwai abin da ni ban fahimta ba, ko ya shiga mun duhu, ko ina fassara shi ba daidai ba, ko ma'anansa ba daidai ba, to shi kuma malam a matsayinsa na ɗan ɗariƙan Tijjaniya shi zai fito da abun fili, kazan nan ga dalilanmu, kazan nan ga ma'anansa, kazan nan ga fahimtansa. Allah ka sa mu dace. To idan muka tafi a cikin wannan littafi, wannan ita ce Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wanda Sheikh Aliyu Harazimi, almajiri ko kuma sakatare na Sheikh Ahmadu Tijjani, ya wallafa shi. Allah ka sa mu dace, Allah ka ɗora mu akan daidai. Idan ka tafi cikin wannan littafin kai tsaye, wato Ahmadu Tijjani ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi ɗin nan ana maganan wai shi ɗansa ne. Menene gaskiyan wannan magana? Bi ƙaulihi anta waladi haqqan, anta fa ajaba sallallahu alaihi wasallam bi ƙaulihi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Karraraha sallallahu alaihi wasallam thalathan. Wa qala lahu sallallahu alaihi wasallam nasabuka ila al-Hasan bin Ali sahih. Wa hadha su'al min sayyidina radiyallahu ta'ala anhu li sayyidil wujudi yaqazatan la manama, yaqazatan la manama. Wannan ansa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, cewa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai shi ɗansa ne? Annabi ya ce tabbas kai ɗana ne da gaske. Sai da ya maimaita sau uku, ya ce kuma dangantanka zuwa ga Hassan ne ɗan Aliyu, tabbas da gaske ne. Kuma wannan tambayan ba wai a mafarki ba ne, ya ƙazatan ne lama nama. Bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1150 aka haifi Ahmadu Tijjani, kamar yadda yake a cikin wannan littafi. To da wannan mu sai muna fahimtar yaya za mu yi da ayan nan da cikin Suratul Ahzab, yadda Allah yake ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyina. Annabi Muhammad bai kasance uba ga kowa ba, shi manzon Allah ne kuma cikamakin annabawa. Kuma a zo a ce ga wani kuma ɗansa a bayansa, to wannan kenan na ajiye nan. Sai ka sake dawowa har yanzu a cikin wannan littafi, shafi na 51, ya ce da Ahmadu Tijjani ya ɗan bar garin da yake, summa raja'a ila ƙaryati Abi Sam'un wa qama biha wastawtana wa fiha waqa'a lahu al-fatah wa azina lahu sallallahu alaihi wa sallam fi talqinil kalqi ba'da an kana farran min mulaqatil kalqi li'tina'ihi bi nafsihi wa adami iddi'a'il mashiqa, ila an waqa'a lahu al-izn minhu yaqazatan la manama بتربية الكلك على العموم والإطلاق، وعين له الورد الذي يلقنه في سنة 196 و100 وألف. A nan ma Ahmadu Tijjani ya ce ya sadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ƙazatan lama nama. Ya sadu da Annabi ne ido da ido, ba wai a bacci ba. A lokacin da ya sadu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ido da idon nan ba a bacci ba, to a lokacin ne Annabi ya masa izini ya je ya yi tarbiyyan halittu gaba ɗaya, gaba ɗaya, alal umumi, ba a keɓance kowa ba. Don haka Wuridin Tijjaniyan nan, wa ayyana lahul wurd, shi Annabi shi ya ayyana masa wuridi. Kuma daga cikin wurdodin da ake yi na Tijjaniya akwai Salatul Fati a ciki. Sai sa abin da ya sa na kawo wannan kenan, saboda duk karatun da za mu yi mu gane, in an ce Annabi ya ce masa, to ya ƙazatan ne lama nama, ba a mafarki ba, kamar yadda ya zo a littafin, ba wai a mafarki ba, ya ƙazatan ne Annabi yake gaya masa. Allah ka sa mu dace. Don haka a cikin wannan shafi kuma a Jawahirul Ma'ani, shafi na 135, ya ce: wa amma fadalu Salatul Fatihi lima ugulika ila akar, faqad sami'tu shaykhana radiyallahu anhu يقول: كنت مشتغلا بذكر صلاة الفاتح لما أغلق حين رجعت من الحج إلى تلميسان، لما رأيت من فضلها وهو أن مرة واحدة ب600,000 صلاة. Ahmadu Tijjani yana cewa ita falalan Salatul Fati lima ugulika, shi Aliyu Harazim yana cewa ya ji shehinsu radiyallahu anhu, shine Ahmadu Tijjani, yana cewa wato bayan ya shagaltu da ambaton Salatul Fati, to yayin da ya dawo daga hajji zuwa Talmisan, ya ce yayin da ya gani daga falalan Salatul Fati cewa karanta ta so ɗaya, so ɗayanta yana daidai da salati wato 6,000, yana daidai da salati 6,000. Wannan kenan. Sun ma'amara ne, karatun na da yawa, ya ci ya zo ya bar yin Salatul Fatih. Bayan ya bar yin Salatul Fatih, sai kuma suka sake haɗuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmadu Tijjani ya ce sun ma'amara ne bin ruju'i sallallahu alaihi wasallam ila Salatul Fatihi lima ugulika. Ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya dawo ya ci gaba da karanta Salatul Fati. Falamma amarani bi ruju'i ilaiha sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam an fadaliha. Yace lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya dawo ya ci gaba da karanta Salatul Fati, to ya tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da falalanta. Yace akbarani awwalan bi anna marra wahida minha ta'dilu min alqur'ani sitta marratin. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa karanta ta so ɗayanta tana daidai wato da Alƙur'ani so shida. Summa akbarani saniyan, ya ce sai manzon Allah ya sake bashi labari na biyu, annal marra wahida ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kauni, tana daidai da kowane tasbihin da ya afku a halittun Allah gaba ɗaya. Wa min kulli zikirin, kuma so ɗayanta tana daidai da kowane zikiri. Wa min kulli du'a'in kabiran aw sagiran, kuma tana daidai da kowane addu'a, addu'an babba ne ko ƙarami. Wa min alqur'an, kai in ma daga Alƙur'ani ne, 6000 marra. A wannan ruwaya na biyu da Annabi ya gaya masa, ya ce karanta Salatul Fati so ɗaya wato tana daidai da karanta Alƙur'ani so 6,000. Li'annahu min al'azkar, domin Alƙur'ani ma yana daga cikin zikirori. Wa min jumlatil adaiya, daga cikin addu'o'in da Salatul Fati take daidai da su, addu'a usaifi, akwai du'a usaifi wato alwah, wato ita kuma da du'a usaifi wanda tana daidai da Salatul Fati, tana daidai da ita. Fa fi marra wahida minhu sawabu saumi Ramadan. In ka karanta ta so ɗaya, ita kuma za a baka ladan azumin watan Ramadana, wa qiyami lailatul qadar, wa kuma ibadati sana, za a baka ladan ibadan shekara guda, wa suratul qadar mithluhu fi thawab kama akbarani bihi sayyidina radiyallahu anhu. Yace wannan magana kamar yadda jagoransu, shugabansu Ahmadu Tijjani ya bashi labari, wato sayyidina, wato an sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan abun labarin ya samo ne daga manzan Allah. Har yanzu kuma daga cikin ita falalan wannan wato du'a usaifi, annallaha ta'ala yu'tihi Sawaba 70 nabiyan. Idan mutum ya karanta ta, za a ba shi ladan annabawa 70, kulluhum ballagur risala, dukkansu sun isar da aike, ila gairi zalika, zuwa ga wani wannan. Wa haza kabarun sahihun, ya ce wannan nono ba kabarun ba, wa haza hadisun sahihun sabitun, ya ce wannan hadisi ne wato ingantacce, hadisun sahihun sabitun, kuma tabbatacce. Allah ka sa mu dace. To mu a fahimtar mu sai ya zamana wato nan an ce ga wani abu wanda har ya yi daidai da Alkur'ani so 6,000, sai can kuma Allah ya ce ƙulla in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Inda aljanu da mutane gaba ɗaya za su haɗu a ce su zo da misalin Alkur'ani, Allah ya ce ba za su iya ba, ko da sashi da sashi za su tallafa ma sashi. Sai gashi kuma wani ya kawo wani abu ya ce ai tana daidai da Alkur'ani, sai ya danganta abun kuma da Annabi. Hasali kuma tsakaninsa da Annabi hijira tana da shekara 1150, ya ce ya gamu da Annabi, Annabi ya bashi wannan. Da wannan muke ce wannan magana ta ci karo da ayan Alkur'ani a fahimta irin namu. Kuma a fahimta irin namu sai muka ga wannan magana da aka danganta ta ga Annabi, in muka tashi wa'azi ko bayani sai mu fassara ta ƙarya aka jingina mu Annabi. Gashi kuma Annabi ya ce balligu anni walau aya wa haddithu an bani Isra'ila wala karaj man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Allah ka samu dace. Saurana minti nawa? To da fatan Allah ya taimake mu, tunda abu ne na mintoci bai kamata kuma in ja ba, don haka na yi reserve ɗin saura na minti, ba shige minti 1 ba. To minti 2 na ajiye ta sai next mu dan ba mu malam fili saboda ya yi bayanin da ya dace. Allah ya ba da nasara. Allah ya.